Aurenki kina gani kaman ke mijin nan da kika rena, ga su nan a waje trip by trip, trip trip. In kin san abin da ake kira trip, suna waje suna jira. Sai an je tukuna an gama lalata ki, ya mijinki ya neme ta, ya neme ta, bai aure ta ba. An jima sai ta zo tana kukan ƙarya, ta ce ya lalata ta. Eh, dan ke ma fidda ke, ko a tura miki wani text, ko a miki wani voice note a tura miki, ana ganin kamar zaki bar aurenki. Eh, ke sunanki matar aure, ita sunanta yar iska. Sunan ku ɗaya ne? Sunan ku ɗaya ne? Idan kin gaya ne kika ga abin da ba daidai ba, yi sujada, yi alwala, ki sujada. Amfanin yin sallan ki daidai kenan. Tashi da daddare ki sujada, ki ta gaya Ubangiji da ya isa. Shine muqallibul qulub, shine musarriful qulub. Wallahi gaya masa, ki gaya wa Allah, ki samu ki sadaka, ki nemi wasu marayu ki kyautata musu, je masallaci ki je ki kai ruwa wanda suke buƙata. Kina da kuɗi, to na rijiya ki tawassuli da shi. Gaya wa Allah matsalolin auratayyar ki, sai ki ga Allah ya dafa miki. Amma banda Allah babu wanda ya isa miki. In kika ce yau zaki zazzage shi, ayi dambe, ki je ki kai gara gida, ƙarshe a ce ki haƙuri ne ki koma. Kin koma yau, kin koma gobe, jibi in kika masa, ya je ce dan na ce zan yi aure ya zaki, ya gaya miki bakaken maganganu. Amma Allah shine Ubangiji mai rufa miki asiri, sai ya rufa miki asiri. Matukar kin bi Allah, kin bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin daure kin masa biyayya, kin yarda cewa jarabawa ce, wallahi sai Allah ya dafa miki ta inda ba kiya zata. Sannan sai akwai ki so abin da yake so in bai saba wa Allah ba. Me yake so? Ki so abin da yake so, abin da zai idansa ba zai ga mummuna ba, hancinsa ba zai ji mummuna ba, kunnensa ba zai ji mummuna ba. Haka za ki ƙoƙari kina karewa. Kar a zuwa na biyayya irin na su wancan, ni wallahi ba zan iya ba. Kada Allah ya sa ki iya. Idan ba za ki iya biyayya irin na su wancan ba, aiki baki kai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk biyayyan ki baki isa ki nuna kin isa ki biyayya irin na matan Annabi sallallahu alaihi, kuma sun yi biyayya. Ke kuma waye? Yar gidan waye? Waye mahaifinki? Irin Juwairiya nan, waye mahaifinki? Waye shi? Shi mijin naki waye shi da za a ce ki biyayya, ki kamanta, ki koyo abin da zai amfana da ke a gidan aure, ki samu riba, ki ce ba za ki ba? Wallahi kin kashe kanki. So duk wanda ina gaya miki, ki zaɓa ƙawa na gari a gidanku, a ƴan uwanki. Wallahi akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Allah ya baki ƙwaƙwalwa a matsayinki na musulma dan ki tantance nagari da mugu. Duk mutumin da ya nema ki zauna lafiya a gidan aurenki, wallahi shine masoyinki. Idan kin fito ki gwada, ki tamba zaura wanda ya zame musu dole suka fita, da wanda mijinta ya mutu, da wanda aka sake ta. Na rantse miki da Allah, da za a maimaita faifan, za ta gaya miki abin da baki zata ba. Za ki ga wannan masaran da ake ci, gwara ta koma ta ci masaran, ta samu inda za ta. Ba dai gidanku ba ne za ki zo ki dawo, kin gama barazana an sake ki, an jima an baki da biye-biyen bokaye da yan tsubbu, kina nema za ki koma gidan masaran. Bayan kin ce a sake ki, kin gama barazana, shedan ya kai ki ya baro. Sai ki ga kina nema ki koma wannan gidan by hook or by crook, gida ya gagare ki, a fara biye-biyen bokaye kuma, ba ki ga nan ba ki ga can. Inna Allah ma sabirin. Allah ya ce wal menene? Ni na manta wannan ayan ma. Wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwal wal anfus was samarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatan, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana faɗa za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, yunwa, yankewa rayuwa, rayuka, abubuwa daban-daban Allah zai jarabce mu. Amma ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne su waye? Su ne wanda idan Allah ya jarabce su, ya jarabce su, ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wanda Allah ya ce daga Allah, sun yarda da Allah, ba wani boka da zai raba su da Allah. Abin da ya kai wahala, ya kai lalacewa, ya kai shiga mutuncin ki da kimar ki, shine wallahi a raba ki da Allah. Idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, bai sai raba ki da imanin ki ba. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kar ki bari a raba ki da shi. Kar ki bari a raba ki da shi wallahi. Duk yanda za ki yi yunkuri a rayuwa, kar ki bari a raba ki da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan addu'a bai baki miji a hannu ba, idan sadaka da kyauta bai baki miji a hannu ba, idan iya girki bai iya baki miji a hannu ba, idan tausayi bai baki miji a hannu ba, idan sanin darajan kai da sanin darajan miji, sanin darajan yan uwansa bai baki miji a hannu, na rantse nake Allah ba bokan da ya sai baki miji a hannu. Ba yi shi ba. Wallahi ba yi shi ba. Idan kika duk wannan, wallahi ba a yi shi ba, ba a taba yin shi ba, kuma ba ra'ayi ba. Kullun na faɗa, da mata za mu yi zanga-zanga akan bokaye, da sun dare da cin kuɗi. Wallahi da sun dare. Mu ne kullum ake yaudara. Kina so ki mallake shi, ta ya za ki mallake shi? Wani lokacin ko kin ki ko kin so, jarabawan ki ne ya ka dole ki haƙuri da jarabawa.
Kuma ba wanda Allah ya turo ta duniya ko ya turo shi duniya mu zo mu zauna mu miƙe kafa ki ce wai za ki dinga ganin daidai kullum. Ƙarya ne. Idan za a yi kuka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba inda ba za a yi kuka ba, wallahi ba a yi ta ba. Saboda haka Khadija, ki ji duk kuma Khadija, ki sani soyayyen da ake a waje da soyayyen cikin gida ba iri ɗaya ba ne, sunan su daban-daban, sunan su daban-daban. Wancan neman aure ne, wannan kuma aure sunansa. Wancan neman aure ne, wannan sunansa aure. Wannan shine lokacin da yake zaki je ki zauna kina gani, kina ji, kina gani. A lokacin aure zai zo, misali a yanzu kina budurwa, yana da mata, kwana nawa? Kwana 7 za a baki. In an baki kwana 7, za a ci gaba da rabo. Idan ya kauce wa hanyar Allah akan ɗayan, zai shiga uku. Ke ma in kika taimake shi a kwance, ki shiga uku. So komai abin da za a yi, dole a yi taka tsantsan. Ke ma ba so a cuce ki, ba son ki cuce wani wata. Dole ana bin wannan taka tsantsan, dole ana bin wannan taka tsantsan, ana rufa wa juna asiri. Abin da zai tsiratar da shi daga duniya har kiyama, kina ƙoƙari a kai. Wannan kin tashi yana can, ke da kike da biyu, uku, huɗu, yana can, ke kuma da daddare kina tashi kina sallah. Ran da yake ɗakin ki, ke kuma kina kula da miji, kina kula da miji. In yana can ba ki da abin yi, ki tashi ki yi alwala, ki daga, ba ki zauna kina hada kina ƙirga silin, kina tunanin me zaki ba. A akwai wani boka a can, a akwai wani kaza na, akwai wani kaza. You just kill yourself. A raba ki da can, a raba ki da nan, ke kaɗai, akwai matsala.